إياك نعبد وإياك الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Yau muna ranar Alhamis wacce take 16 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 5 kenan ko 5 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma Alƙur'ani. Muna masu roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allahu akbar. To alhamdulillah, karatunmu na jiya mun kwana a inda Allah subhanahu wata'ala yake bayani akan hukuncin giya, yadda Allah ya biyo hukuncin giya da tadarruji ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, duk mun yi bayani gaba ɗaya jiya. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce sahabban manzon Allah suna tambayarsa menene za su ciyar daga cikin dukiyarsu. Allah subhanahu wata'ala ya ce za su ciyar da saura ne, abin da ya saura daga bukatarsu. Kamar haka ne Allah yake ta bayyana ayoyinsa ga mutane don su zamo suna yin tunani a cikin sha'anin duniya da lahira, su gane cewa duniya ƙararra ce mai ƙarewa, lahira wanzazza ce mai wanzuwa, ba ranar da za ta ƙare. Sai su yi tunani su ga wadda za su zaɓa daga ciki. To shine Allah subhanahu wata'ala a yau kuma yake gaya mana cewa wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Wannan aya ta sauka ne akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Hakika waɗanda suke cinye dukiyar maraya, suke cinye dukiyoyin marayu da ke hannunsu zalunci, saboda zalunci, ta hanyar zalunci, to iyaka wuta ce suke cima cikunansu, da sannu za su shiga wutar sa'ira su ƙone a cikinta. Sai wannan ya zama ya damu sahabbai matuƙa, waɗanda an ban musu marayu, dukiyar marayun nan suna hannunsu. Sai suka shiga tunanin, to mu yanzu marayun da ke hannunmu ma haɗa dukiyarsu da tamu ne, mu haɗa dukiyar da tamu a ci gaba da juyawa ana abin nan, amma an san ta marayan ana ganin ga yanayin yadda tashi take har ya kai sanda za a bashi misali, amma ana mu haɗa tamu da tasu don maslaha. To kuma in mun haɗa, ya magana ciyarwa shi, ya magana abinci, ya za mu yi wajen bashi abinci da sutura da sauransu? Ko za mu ware tashi dukiyar ne kawai mu bar ta tashi daban? Kuma zai zama ta tozarta, zai zama ta tozarta, dole dai ya zama dai. To ya suka shiga takura dai, ba san ya za su yi ba, kar ya zama sun haɗa kuma ya zamo sun shiga cikin wanda ya ci dukiyar maraya da zalunci.
ya zama yana ci ma cikin shi wuta. Da wasu duk suna haɗe, da Allah ya ce suna cin wuta ne, sai suka je suka wawware, kuma sai suka ga dai to ai matsala ne, to ya za su yi? Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan. Da suka zo suka tambayi manzo Allah, to ya Rasulullahi, mu fa mun takura kan sha'anin marayu ɗin nan da aka bar mana a hannunmu, shin za mu haɗa dukiyarmu da tasu ne a ci gaba da juyawa, ko za mu ware tasu daban ne, ya za mu yi? Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka anil yatama, ya Rasulullahi, suna yi maka tambaya game da sha'anin yatama, jam'i ne na yatim, game da marayu waɗanda suke hannunsu, ya za su yi ne game da sha'anin dukiyarsu da ke hannunsu. Maraya kamar yadda aka sani shine wanda mahaifinsa ya rasu, wal yutmu min qibalil abi, maraici daga ɓangaren mahaifi yake, yaron da mahaifinsa ya rasu bai balaga ba, wannan shine maraya. Amma ba wanda mahaifiyar shi ta rasu ba. Za ka ga ana rabon tallafin marayu, sai ga uba ya taso yaya ya kawo su, wai ga sunan su ma marayu ne, wallahi bara kenan mahaifiyarsu ta rasu. Ai ba marayu ba ne wannan, ga ubansu. Ai rashin uba shine maraici. Amma ga uba ko ga uwar tana nan ma bata mutu ba, da su da uwar duwa ke ɗauke da nauyin su? Ba uba ba ne? Ai ba maraya, ba marayu ba ne. Saboda haka sai dai in mai gida ya mutu sannan suke marayu, shi ma in suna ƙanana ba sa iya nema ma kansu abin da za su rayu. To Allah subhanahu wataala ya ce suna maka tambaya ya Rasulullahi game da sha'anin marayu, suna son su ji hukunci daga Allah dan su fita daga cikin takurar da suke. To ga abin da Allah ya ce, kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, ka ce islahul lahum khair, yin maslaha gare su shine abin da yafi alkhairi. Shigar da dukiyar marayun cikin tasu su hada ta fuskan maslaha, dukiyar ta riƙa karuwa ba dan zalunci ba, in dai dan maslaha ne, dan gyara ne, dan kar dukiyar ta marayun ta tozalta suka hada, Allah ya ce wannan ai alkhairi ne, islahul lahum khair, shigar da dukiyar ta marayun cikin tasu su hada akan fuska ta maslaha akan dukiyar marayun dan ya zama ta riƙa karuwa bata wulaƙanta ba, wannan shi yafi alkhairi akan sawari din. Allah ya ce wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum, idan kuka hada dukiyarku da ta marayu din kuka cuɗanya kuna juyawa, kun yi abin da ya kamata, ƴan uwanku ne a addini. Ɗan uwantaka ta addini kuwa ita ke da ƙarfi har ma fiye da ƴan uwantaka ta nasaba. Wa ikhwanukum fid dini, ƴan uwanku ne a cikin addini, ku haɗa dukiyarku da tasu ba laifi ba ne in dai ta fuskan maslaha ne. Kar ku tunanin cewa ai wasu ai za su riƙa haɗawa don zalunci da barna don a cinye dukiyar marayu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Kar ku riƙa cakuɗa dukiyarku da ta marayun don ku cinye ta marayun, wannan zunubi ne babba mai girma wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya ce in kuka haɗa dukiyar tasu da taku, ƴan uwanku ne, kuma kar ku tunanin wai ko barna ko wani abu. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih, Allah yana sane da wanda ya haɗa dukiyar maraya da tashi da niyyar ɓatanci, da niyyar ya ɓata dukiyar marayan ya cinye ta, minal muslih, daga wanda shi kuma ya haɗa ne saboda maslaha ɗin, ya haɗa don kada dukiyar marayan ta tozalta ta wulaƙanta, sai ya haɗa in kasuwanci ne in menene ma dai yana haɗa da dukiyar shi da ta maraya ɗin. Kamar yadda malamai suka ce in an ba mutum maraya ba laifi ya haɗa dukiyar shi da ta marayan, ya zama ana fitan ma marayan ci da sha da tufafi da abin da ya shafi rayuwarsa. Ran da ya kai fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, to sai ya zama a wannan lokacin ya cire, ce to yau ka girma ka kai matakin da zan baka dukiyarka, ya kafa shaida kamar yadda Allah ya ce. Amma abin da ya ciyar da shi, to kaga shekarar ka kaza a hannuna, gaskiya na baka abinci kaza da tufafi, gashi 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 na kimanin kaza. Masu hankali su diba, eh gaskiya wannan yayi, gaskiya wannan fa yayi, duk wannan abubuwan yayi, shikenan to yanzu kuɗin su kaza ne, sai a cire wannan kuɗin sai a ba maraya sauran dukiyarsa. Idan wanda ya riƙe shi din ba mai wadata ba ne, kila shi ma buga-buga yake yi, to ba laifi a cire cikin kuɗin marayan. In kuma ya ga cewa to ai wannan marayan ni ma nawa ne kuma ina a wadace nake, zai riƙa yi a tashi ba sai ya taɓa na marayan ba, ba komai, wannan alkhairi ne wanda ya yi. Amma in ya ga ba dama, da kuɗin makarantar marayan da kuɗin abincin shi da sauran ɗawainiyoyin shi, ba laifi ya cire cikin dukiyar marayan. Ran da ya balaga Ya isa a miƙa mai dukiyar shi, duk sai a wannan lissafin a cire, sai a bashi abin da ya saura. Masu hankali su diba, eh lallai ba zalunci cikin wannan abun, sai a ba maraya. Amma dai inda zalunci ne, kaji Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina ya'kuluna amwala yatama, amma sai ce zulman, masu cinyewa ta hanyar zalunci. Amma in ba zalunci ba ne, misali an ban ma maraya hannunka da kuɗaɗe, an ban mai kuɗi kamar miliyan 5 haka, gonakan shi da waye waye kuɗin su miliyan 5 ne. Kai kuma akwai naira miliyan 5 hannunka taka da kake juyawa ta kasuwa dama. Shikenan sai kaga to wannan miliyan 5 ɗin da a ce na ban mai wannan kuɗin a haka nan a akawun na aje su kawai, gwanda a ɗan riƙa juyawa shi ma ya ɗan riƙa samun wani abu. Sai ka zo misali ka ce to yana da miliyan 5, ina da miliyan 5, sai ka ɗauki wannan kuɗin ka haɗa, sai ya zama jalin ka yanzu miliyan 10. Kaga yanzu kenan kai da wannan marayan kuke da kuɗi. Duk in ka je aka yi kasuwa an samu 100,000 riba, to shi kenan tunda yanzu mu biyu ke yi, wahalhaluna da kaza da kaza na cire, yanzu riban mu kaza ce, in ɗauki kaza shi kuma ya ɗauki kaza. Kamar yadda ka san koda da wani ne za ku yi ba da shi ba, haka za ku yi, sai a riƙa juyawa riba ana fidda mai. Kaga kila zai zama ranar da kila za a yi wannan lissafin da sauransu, dukiyar da an ban mai miliyan 5, in Allah ya sa albarka sai ga ta koma miliyan 10. Sai ka ga kila an yi magana to na yi ma kaza shekara kaza an ci miliyan kusan miliyan 3 na abincinka da waye da waye da na kashe. Yanzu maraya ba yana da miliyan 7 ba? To da Allah a nan wajen da ka bar kuɗin a banki kawai miliyan 5 ɗin ya girma, kuma ka zo ka ce mai gaskiya amma kaza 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 kusan miliyan 2.5, a bashi miliyan 2.5, da a zo a yi wannan juyawai miliyan 5 ta ƙaru ya zama miliyan 3 an mai hidima da ita, an ƙara mai miliyan 2 an bashi miliyan 7, mai wanne ne maslaha a ciki? A haɗa ɗin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Allah ya san wanda ya haɗa dukiyar shi da ta maraya da niyyar banna ya ɓata dukiyar maraya, ya kuma san wanda ya yi haka ne da niyyar maslaha. Wani zai ce ta shi kenan bari, sai ya haɗa tashi da ta marayan, sai ya murƙushe ta marayan. In ya taso ya ce to an haɗa an yi kasuwanci an yi kaza an yi kaza, da dai abin da ya saura ya cinye ta marayan. To Allah yana sana wannan, kaga ya cinye ta hanyar zalunci. Shine Allah yake cewa inna ma ya'kuluna fi budunihim nara. Sune wanda Allah yake cewa sun ci ma cikin su wuta. Me yasa Allah ya ce sun ci ma cikin su wuta? Saboda abin da suka ci din dalili ne na ya kai su cikin wuta su ƙone. To sai Allah kawai ya faɗi abin da cin zai biyo, zai ja musu zuwa gare shi, zai ja musu zuwa ga shiga wuta. Kawai sai Allah ya ce suna ci ma cikin su wuta. Ma'ana kamar Allah ya ce kamar wuta ce suke ci ma cikunan su. To tunda dai ƙarshen abin wutar za su je, sai Allah ya ce wutar ce kawai suke ci ma cikunan su. To Allah ya ce wallahu ya'lamul mufsida minal muslim. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama la'anatakum, da ya takura muku ya ce ba dama ku haɗa dukiyarku da ta maraya ɗin. To sai ya zama takura ne, kila kana jarin ka kaɗan ne, ga kuma dukiyar marayan an bari, kana da buƙatar kai amfani da shi, kuma sai ya zama Allah ya takura. To Allah bai yi haka ba. In za a haɗa ɗin haɗawa a kan fuskan maslaha ba damuwa. Manzo Allah ma yana cewa ittajiru fi amwalil yatama kai la ta'kul hazzaka. Ku kasuwanci cikin dukiyar maraya idan kada zakka da cinye su. In dai sun isa zakka, sun shekara mulkan kamilan na mara, za a fitar da zakka. To idan aka ci fitar da zakka, za su yi ta zakka za ta cinye su. Amma in ana kasuwanci da su suna karuwa, ya zama cikin ribar da abin da ake tafi da zakka, sai ya zama ran da za a ba marayan sai kaga kuɗin sun karu. Haka manzo Allah ya ce ittajiru fi amwalil yatama kai la ta'kul hazzaka. Ku kasuwanci cikin dukiyar maraya dan kada zakka da cinye su. Amma dai Allah ya ce wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Kar ku ci dukiyar maraya. Cinyewa a cikin suratul nisa Allah ya ce innahu kana huban kabira, zunubi ne mai girma, wuta ce kake ci ma cikinka. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama la'anatakum, da sai ya takura muku, ko dai ta hanyar cewa kar ku hada dukiyar marayan gaba ɗaya ya hana, ko kuma ta ce da sai ya takura muku a cikin sha'anin addini ya zama takura ne. Amma Allah subhanahu wataala ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ubangiji ta'ala bai sanya muku wani takura ko wani matsi ko wani tsanani a cikin sha'anin addini ba. Da inda ya ga za ku takura sai ya buɗa muku don ku samu sauƙi. Allah ya san za ku iya takura da rashin haɗawa ɗin. Kana buƙatar jari ko kana buƙatar, kai ɗan kasuwa ne ka iya, da za a ƙara su ai jari za a samu wani abu. Sai Allah ya buɗa cewa in ta fuskar maslaha ɗin ne haɗawan shi ya fi alkhairi. Inna Allah azizun Hakim. Kaji Allah da yake magana dukiyar maraya ce da cewa kar a ci.
In ta maslaha ce a haɗa. Ƙarshen aya sai Allah ya ce haƙiƙa Allah azizun, gagararre ne, mabuwayi ne, ba wanda ya isa ya hana shi aikata abin da ya ga dama. In ya tashi kama wanda ya ci dukiyar maraya da zalunci zai azabtar da shi, ba wanda ya isa ya hana shi. Inna Allah azizun Hakim, mai cikakkiyar hikima ne a cikin dukkan ayyukansa. Duk abin da ga Allah ya ce ayi akwai hikima ciki. Da ya ce in fuskan maslaha ce a haɗa ɗin, ya san akwai hikima cikin haka. Da ya ce kuma ya san mabarnaci, ya kwankwatsi kan mabarnaci ne don kada ya haɗa dukiyar marayar da tashi ya je ya cinye, to zai je ya haɗu da Allah fa. Allah mai mabuwayi ne, wanda ya ci dukiyar maraya in ya kama shi zai mai azaba, ba wanda ya sai hana. Kuma mai hikima ne cikin dukkan abin da ga Allah subhanahu wataala ya aikata, subhanahu wataala. Na'am.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا. ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allahu akbar. To bayan Allah subhanahu wataala ya gama gaya mana wannan magana ta abin da ya shafi marayu, wanda su marayu abin da ake so kyautata musu, kar a zalunce su. Falalar kyautata musu ta kai manzo Allah ya ce da ni da duk wanda yake kyautata mu maraya ko mai rainon maraya haka muke a cikin aljanna, ma'ana kusa da kusa. Annabi ya nuni da ɗan yatsansa na tsakiya da ɗan yatsansa na nuni. To bayan Allah ya gaya mana cewa qul islahu lahum khairu in tukhaliduhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. To sai kuma Allah ya biyo baya da faɗin hukuncin aure. Aure waye za a aura? Ya halatta mutum musulmi mai imani ya auri mai bautar gunki mushrika, ya auri mushrika? To sai Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan aya wadda an ce dalilin saukarta akwai sahabban manzon Allah guda biyu, Abdullahi ibn Rawaha da kuma Huzaifa ibn al-Yaman. Dukkansu suna da wasu kuyangi, wasu bayi mata. Sai suka yanta su, da suka yanta su kuma sai suka aure su. Suka yanta su sai suka aure su. Shine sai suka zama abin aibantawa kuma cikin sahabbai, ana aibanta su, hawa duk yaya mai kuma su je su samu yaya su aura, kuma sai su samu bai, ya za a yi su auri bayi kaza kaza. To shine Allah subhanahu wataala sai ya saukar da wannan aya, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Allah subhanahu wataala ya ce duk dadewa, duk daren dadewa, duk wuya duk daɗi, wala tankihul mushrikati, ya ku matasa, ya ku al'umman manzon Allah, kar ku auri mushrikai mata, kar ku auri mushrikai mata masu bautar gunki da duk nau'o'in mushrikai, kar ku aure su hatta yu'minna, har sai sun yi imani da Allah. Ma damar suna akan shirka su, kar ku aure su har sai sun yi imani da Allah. Mushrikai kafirai, amma banda Ahlul kitabi, waɗanda ake nufi a nan waɗanda ba su da wani littafi da Allah ya saukar da shi, ba su da wani addini, kawai mushrikai ne masu bautar gunki. Ba ana magana Ahlul kitabi ba ne, domin su Ahlul kitabi za a iya auren su. Namiji zai iya auren Ahlul kitabi, ba yahudiya ko ba nasariya, addinin musulunci ya halatta. Amma namiji, saboda haka namiji zai iya auren mace kirista, zai iya auren mace ba yahudiya, ba laifi. Amma ba zai iya auren mushrikai ba, kafirai waɗanda ba su da addini, pagan, har sai sun yi imani da Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wala amatun mu'minatun, auren baiwa mumina khairun, shi yafi alkhairi min mushrikatin, daga mutum ya je ya auri mushrika, walau a'jabatkum, ko da kyan wannan mushrikai ya burge ku. Duk yanda wata kafira mushrika pagan mara addini kyanta Da duk wani abu da zai ja mutum zuwa ga auren mace ya burge ka, to ka batta, kakka aure ta. Auren amatun, wal amatun mu'minata, auren baiwa mumina shi yafi alkhairi daga kuje ku auri mushrika. Wannan baiwan mumina ce, ta yi imani da Allah, to aurenta shi yafi alkhairi daga mutum ya je ya auri mushrika wadda bata imani da Allah ba, komin yanda kyan wancan ya burge ku. Kaga kenan Allah ya rufe bakin masu aibanta su Huzaifatu ibn al-Yaman da cewa sun auri baiwa. Auren baiwan nan mumina shi yafi alkhairi daga auren mushrika, komin yanda kyan mushrikan nan ya burge ku, walau ajabatkum. Sai kuma Allah ya juyo ya kalli su kuma waliyan mata ɗin da suke ba da aure, waliyin ita mace ɗin. Allah ya ce wala tunkihul mushrikina, kar ku ba mushrikai maza auren ƴaƴanku mata, hatta yu'minu, har sai sun yi imani da Allah. Kar ku aura mushrikai ƴaƴanku. Su ko wannan mushrikan masu bautar gumaka ne ko Ahlul kitabi ne? Domin mace ba za ta auri namiji a ce wai Kirista ne ko ba Yahudi ba, a musulunci bai yadda ba. Yanda ba za ta auri mushriki ba, ba za ta auri ba Yahudi ko ba Nasare ba mace. Amma shi namiji ne aka ba daman ya iya auren Kirista ko ya auri ba Yahudiya. Amma mace ba za ta auri mushriki ba, ba za ta auri ba Yahude ba, ba za ta auri ba Nasare ba. Shi yasa da Allah ya waigo, tunda magana aure ce, mata ba su aurar da kansu, sai ya kalli su waliyan mata ɗin da suke ba da auren su, ya ce wala tunkihul mushrikina, ya ku waliyan mata, kar ku aura ma mushrikai ‘ya'yanku hatta yu'minu, har sai sun yi imani da Allah. Allah ya ce wala abdun mu'minun, auren bawa mumini, khairun, shi yafi alkhairi, min mushrikin, daga auren bawa, daga auren ɗa mushriki, walau a'jabakum, ko da kyan wannan ɗan mushriki ya burge ku. Yanda can Allah subhanahu wataala yake ma maza kar su auri mata mushrikai duk yanda kyansu ya burge su, auren baiwa mumina shi yafi alkhairi daga auren ɗa wanda yake, daga auren ɗiya amma wanda take kafira mushrika. To nan ma Allah ya ce ma waliyan mata ɗin kar su ba da auren ƴaƴansu mata ga mushrikai har sai sun yi imani, har ma ga masu Yahudawa da Nasara ɗin sai sun yi imani. Allah ya ce wala abdun mu'minun, auren bawa mumini, khairun, shi yafi alkhairi, min mushrikin, daga auren ɗa mushriki, walau a ajabakum, ko da kyan wannan ɗan mushriki ya burge ku. Ula'ika yad'una ila nar. Allah ya ce waɗannan mushrikan da nake cewa kar a aure su da na hana ku auren su, su ne waɗanda suke kiran ku zuwa ga wuta. Mushrikai ne fa masu shirka da Allah, suna gayyata ku ne kuma zuwa ga shirka da Allah da saba ma Allah. Ula'ika yad'una ila nar, wallahu, shi ko Allah, yad'u ila aljannati, yana kiran ku ne zuwa ga aljanna, zuwa ga aikin da zai sa ku aljanna ya kusanta ku daga ita. Wal maghfirati, yana kiran ku zuwa ga aikin da zai sa ku samu gafara da yafiyar zunubanku a wajen Allah, bi iznihi, da izininsa, da izininsa da ya cikin ku auri bayi waɗanda suke masu imani da Allah, amma kar ku auri ‘ya'ya waɗanda suke mushrikai ba su yi imani da Allah ba. Cikin wannan izinin da Allah ya muku na auren waɗannan, to kira ne zuwa ga aljanna, kira ne zuwa ga samun gafara Allah. Shi ko Allah wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, Allah yana ta bayyana ayoyinsa na shari'arsa filla filla, dalla dalla ga mutane, la'allahum yatazakkarun, don ya zama sun wa'aztu, sun ji wa'azin Allah, sun tsaya sun yi tunani, sun ga abin da Allah yake gaya musu shine daidai, shine maslaha gare su, sai zai ja su zuwa ga aljanna, sai zai nisanta su da shiga wuta. Allah ya samu aljanna, ya kiyaye mu daga shiga wuta. Na'am, to ko kuma yanzu ma haka, idan wannan abin da ya shafi mushriki ne da mushrika, gwanda a ƙyale su a samu wanda suke bawa namiji da baiwa mace amma masu imani. To idan kuma ya zama duk masu imani ne fa, a cikinsu ma ba kowace ake zaɓa ba. Manzo Allah sallama ya faɗi mana wadda za a zaɓa ko duk suna da imani. Ya ce mana tunkawul mar'atu ko li arba'in, li jamaliha wa diniha wa nasabiha ko wa maliha. Ana auren mace saboda dukiyarta, saboda darajar ta, diyar wane ce, diyar wane ce, saboda dangananta, saboda kyanta. Annabi ya ce ni dai a wajena na baka shawara, fa alaika bi zati dini. A wani riwaya ma fazfar bi zati dini, ka rabauta da ma'abociyar addini, in ji manzon Allah. Kenan ko duk gasu muminai ne masu imani ne, to wacce ce ma'abociyar addini a ciki?
Wace ce ma'abociyar addini? Ma'abociyar addini ita ce kawai wadda take zuwa makaranta, wadda ta sauka ko ta yi hadda ko take na ɗaya ko take na biyu? Ba ita bace ma'abociyar addini. Da yawa za ga 'yan uwa mutum zai zo islamiyya ce da Allah adiba mun da Allah malam wata haka dai, sai a samu a ce yawwa ga wata nan bana ma suka yi sauka, wallahi ta iya hadisai da sauransu. Da ya aure ta kwana biyu sai ya rasa, to ni wannan ina amfanin karatun nata, ko gaishe shi da safe ba ta yi, ba ta iya magana ba. To ashe ba ana nihin mai ilimin addini ba, zatu dini aka ce, ma'abociyar addini, ma'ana wadda take da ɗabi'a irin ta addini. Da yawa wata zaka ga ta sauka ko ta yi hadda ko ta yi abin da ake so na karatu, amma ba ta da, ba ma'abociyar addini ba ce. Ɗabi'o'inta wata ma wadda bata wuce izu biyu zuwa nasi ba, amma zuwa nasi hadisan da ta iya bai wuce Majma'ul Bahrain ba, amma wallahi sai ka samu ɗabi'o'in addini, gaskiya tare da ita, amana, girmama na gaba da ita, iya magana, ladabi. Wannan su da ɗabi'o'in addini wanda Allah ya ce manzo Allah wa innaka la ala khuluqin azim. Su ba su da alaka da karatu. Zaka samu malami yanzu, malami ne ma ƙarshen ba ma magana ya sauka ba, malami ne ma yana tafsiri yana komai, amma in kai mu'amala da shi bai da halaye irin na addini, bai da gaskiya, bai da amana, ga saba alkawari, azzalimi ne. Wannan ma'abocin addini ne? A'a. To ana nufin ma'abociyar addini wadda take da halaye khuluq diniya, ɗabi'u na addini. Annabi ya ce ka aure ta, wadda take da kyakkyawan halaye, to ita za ka aura. Kenan ko da duk masu imani ne, manzo Allah ya tantance a ciki ma cewa fazfar bi zati dini taribat ya daka. In ka rabu da ma'aboci addini, hannayenka sa shafi ƙasa. To haka ake. Wannan ƙarin bayani ne ƙarƙashin ba za a auri mushrikai ba. To ko masu imanin ne, manzo Allah ya zaba mana fazfar bi zati dini taribat ya daka. Allah ya sa mu dace. Wallahu yad'u ila jannati wal maghfirati bi izni wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Na'am.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ita ma dai tambaya ce a cikin surar nan, akwai tambayoyi da yawa. Shi yasa wani cikin sahabban manzon Allah, ko Abdullahi ibn Abbas ko Abdullahi ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin su ya ce sahabban manzon Allah mutane ne masu hankali, ce duk tambayoyin da suke manzon Allah za ga tambayoyi ne na abu wanda zai amfane su, ba irin tambayoyin da Allah subhanahu wataala ya zargi wasu al'umma da su cewa fa inna ma ahlaka man kana qablakum ko kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Ba irin wannan ba, tambayoyi ne wanda za su amfani al'umma. Mun karanto wasu da yawa a ciki. Mun karanto ko yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin yas'alunaka anil khamri wal maisir yas'alunaka ma za yunfiquna qul al afwa wa yas'alunaka anil yatama. To yau kuma gashi wa yas'alunaka anil mahidi. Tambayoyi ne guda 13. Yas'alunaka, yas'alunaka, duk abubuwa ne waɗanda suke masu amfani, waɗanda sahabban manzon Allah suka yi tambaya. Tambayoyi ne masu amfani. A nan suka ce wa yas'alunaka anil mahidi. Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullahi, sahabbanka suna maka tambaya anil mahidi, game da ko dai ya zamo anil mahidi suna tambaya ka game da haida, mahid din ya zama shi jinin haidan shine mahid din, yana a matsayin alhaid kenan, ko kuma ya zama suna tambaya ka al mahidi game da gurin haida din, makanin gurin da haida take fitowa, tsaraicin mata din kenan. Suna tambaya ka game da zakke ma mata ta wannan gurin da ake mu'amala da su a lokacin da suke jinin haila, ya abin yake ne, ya abin yake. An ce shi ma wannan gabanin a samu wannan hukuncin sun kasance akwai al'ada ta jahiliyar Larabawa da aka saba, in mace tana haida sai a ƙaurace mata, Ba a cin abinci da ita, ba a mu'amala da ita, kai duk wasu abubuwa kamar ana kyama kyamarta. Wasu kuma ba ma su nisantar matan, suna tare da su, duk mu'amala ba a bari ana cikin yanayin jinin haida din. Wasu kuma kyaman matan ma ake, ba a cin abinci da su, ana baya baya da su. To da aka tambayi manzon Allah, shine Allah yake bada amsa, wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambaye ka game da shi jinin haila ko kuma game da gurin da jinin hailan ke fitowa na tsiraicin su. To tambayar da suke shine suna tambaya game da zakke ma mata, yin mu'amala da su ta jima'i na aure a lokacin da suke wannan yanayin. Allah subhanahu wataala ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, ka ce huwa azan, shi wannan jinin haila din da yake fitowa ai azan, ai kazanta ne, kazanta ne, cuta ne, kazanta ne, shay'un ne mustaqdir, abu ne mai najasa wanda ake abin kyama, ma'ana abu ne na najasa. Qul huwa azan, shi jinin haila ko kuma gurin da jinin haila yake fitowa ai guri ne na kazanta, wanda guri ne wanda fitsari yake fitowa ta gurin, duka ya ɗauka, duk malamai sun faɗa. Qul huwa aza. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ga umarnin Allah, fa'tazilun nisaa fil mahid, ku kaurace ma mata fil mahid a lokacin da suke jinin haila. An gane ko? Ku kaurace ma mata a lokacin da suke jinin haila, ku kaurace musu kauracewa ta mu'amala, kar ku yi jima'i da su a wannan lokacin. Ku kaurace musu. Kwana nawa take? 3 take yi, 5 take yi, 7 take yi, 9 take yi, har zuwa dai kwana 15, aksaru ayyamil haid. To ku kaurace musu a cikin wannan kwanakin. Fa atazilun nisaa fil mahidi, ku kaurace ma mata a cikin lokutan da suke wannan haila din. Ko kuma ya zama fa atazilun nisaa fil mahidi, ku kaurace ma mata a gurin da jinin hailan yake fitowa, ma'ana kar ku yi mu'amala da su ta tsiraicin nasu inda kuke kwanciya da su lokacin da ba haila suke ba. Ku kaurace musu fil mahidi a gurin da jinin hailan yake fitowa, kar ku kusance su a nan wajen. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su ku yi mu'amala da su ta aure a nan inda kuke yi, hatta ya ɗahurna, har sai sun yi tsarki, jinin ya ɗauke, sun yi wanka, sannan za ku ci gaba da mu'amala da su ta nan. Idan mun ɗauke shi fa'tazilun nisa'a fil mahidi, ku ƙaurace ma mata a gurin da suke hailatta su, ma'ana tsaraicin nasu. To haka ne manzala sallama ya faɗa a cikin hadisi wanda har al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi, hadisin na na Aisha ne. An tambaye ta menene yake halasta namiji na mata a wajen mijinta lokacin da take haila. To ta faffaɗi da sigar ga abin da yake halatta, kuma ta faɗa ma a wani guri cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amurni fa attaziru fa yubashiruni wa ana haidun. Manzo Allah ya kasance yana umarta ta in ɗaura zani na, sai ya rungume ni, ya hogin ɗina ina haila. Ta faɗi kuma cewa abin da yake halatta namiji na mata a wajen mijinta sanda yake take haila shine ma fauqal izar, ma fauqal izar, abin da ke saman mayafi, abin da ke saman zanin nata da ta daura, ma'ana zai iya jin daɗi da ita. Abin da aka hana kawai ya take ta ta gabanta ya mu'amala da ita, an hana a wannan lokacin. Kaga kenan wannan ya nuna abin da jahiliya ɗin can ke yi na ba za a ci abinci da mace ba, ba za a yi mu'amala da ita ba, ana ƙaurace mata, wata ko kwana ɗaya ɗaya ba a yi da ita a ɗaki saboda tana haila. Ashe musulunci bai ce a kyamace su ba, za a iya yin komai da su. Shi yasa ma wani hadisi ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Mai haila za a iya yin komai da ita, amma ba za a yi nikahu. Menene nikahu? Nikahu dukhulu shay'i fi shay'i ko idkhalu shay'i fi shay'i. Ba za a yi jima'i na aure da ita ba a lokacin da take wannan haila din. Kenan mu a fahimtar mu, ba fahimtar yan Qur'ani zalla ba, su da yake ba sa amfani da hadisi, za ka ji suna cewa idan mace na haila ai kai da ita nesa nesa kallon kura. Haka na ji su masu irin wannan da'awar na cewa wai kai da mace mai haila nesa nesa kallon kura. Ba shine fahimtar mu ba. Muna aiki da hadisan manzon Allah. Za a kwana ɗaki ɗaya da su, za a ci abinci da su, komai za a yi da su, za a yi jin daɗi da su, farjin su ne, tsaraicin su ne kawai ba za a yi mu'amala da su ba. Isna'u kulla shay'in illa nikah. Kana Rasul sallama ya amurni fa attaziru fa yubashiruni wa ana haidun. Me yake halatta na mata a wajen mijinta lokacin da take haila? Ma fawqal izar, abin da ke saman zaninta, sai ya ji daɗi da ita da abin da ya shafi sauran jikinta, amma ba zai shiga ta farjinta a daidai lokacin da take jinin haila ba.
Wannan shine fahimtar mu. Sannan kuma ita mai jinin haida ɗin, a fahimtar mu, abin da muka samu a hadisan manzo Allah sallama shine ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba ayyamul haidi nata. Ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, amma za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. Wannan haka yake. An tambayi Nana Aisha, wata mata ta tambaye ta, ma balul haidi taqdi sawma wala taqdi salah? Me yasa mai haila za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba? Nana Aisha ta ce mu ma haka yana samun mu a lokacin manzon Allah sallama, za mu zo mu ma muna jinin haida din, sai a umarce mu da rama azumi, amma ba za a umarce mu da rama sallah ba. Haka shari'a ce, haka Allah ya shar'anta. Saboda haka mu a wajen mu, a fahimtar mu Qur'ani da hadisi, mace in tana haida ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, amma za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. Sabanin masu bin Qur'ani zalla, suna cewa ai mace mai haila za ta yi azuminta, za ta yi sallah ta, ba inda aka ce kar ta yi azumi, kar ta yi sallah. To mu hadisan manzon Allah mun yarda da su, ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba, amma za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. Wannan shine abin da yake tabbatacce a wajen mu, akan shi kuma muke tafi da shi, kuma muke bauta ma Allah. Sannan mai haida ba za ta sake yin sallah ba daga ranar da jini ya zo mata har sai ran da jinin nan ya ɗauke, ta yi tsarki tukunna, ta yi wanka, to daga nan ne za a fara maganar sallah. Hakanan idan jinin ɗauke mata yayi, to daga nan za ta fara maganar sallah. Kuma a nan ma akwai wani hukunci wanda yake mai ɗan ruɗami, wanda mutane na yawan yin tambaya akan wannan. Yana da kyau maza su sani don su ƙara gaya ma matansu yadda wannan abu yake. Shine wane lokaci ne mace za ta rama sallah, wane lokaci ne ba za ta rama ba, dangane da zuwan jini da kuma ɗaukewar shi. Mata sukan shiga wannan ruɗamin, dan zai yi jini ya ɗauke da daddare, zai yi ya ɗauke da rana, zai yi jini ya zo da daddare, zai yi jini ya zo da daddare. To abin da malamai suka ce, ko cikin risala mutum ya diba, insha Allah zai tadda wannan bayanin, cewa idan mace jinin haila, bari mu fara da ɗaukewa. Idan jinin haila ya ɗauke mata, kamar yanzu misali tana cikin jini, har yinin nan duk tana cikin jini, amma jinin haila bai tashi ɗauke mata ba sai da ya zama bayan la'asar ɗin nan sai jini ya ɗauke mata. To za ka ga za ta je ta yi wanka. To idan ta yi wanka ta gama wankanta, sai ya zama abin da ya rage tsakaninmu da faɗuwar rana, an gane ko, tsakaninmu da a sha ruwa yanzu za a iya yin sallah raka'a biyar ne. An gane ko, za a iya yin sallah raka'a biyar. To shikenan, yanzu da ta yi wankan nan za ta yi sallah azhar, za ta yi sallah la'asar. An fahimta? Jininta ya ɗauke, ta yi wanka, ya rage za a iya raka'a biyar, to za ta yi sallah azhar, za ta yi la'asar. Amma idan ya zama ta gama wanka, sai ya zama kai yanzu bai wuce minti kaza, kuma wannan mintunan bai wuce a yi raka'a huɗu ko ƙasa da raka'a huɗu ba, to shikenan ba za ta yi azhar ɗin ba, la'asar ɗin kawai za ta yi. Daga nan har zuwa abin da bai wuce a yi raka'a ɗaya ba, to duk dai za ta yi la'asar ɗin, sai ta yi sallan magriba, ya zama azhar ɗin ta saraya. Amma in za a iya raka'a abin da ya kai biyar, to za ta yi azhar sannan ta yi la'asar. Ko da la'asar ɗin sannan za ta gama ta rana ta faɗi sannan ta yi magriba, to ba damuwa. Wannan shine yadda za ta yi. Idan kuma da daddare ne jininta ya ɗauke, sai ya zama abin da ya rage alfijir ya hudo bai wuce a yi raka'a huɗu ba. Idan bai wuce a yi raka'a huɗu ba sannan alfijir ya hudo, to za ta yi magriba, za ta yi isha'i. Bayan ta gama wanka, yanzu ya rage za a iya raka'a huɗu, to za ta yi magriba, za ta yi isha'i. Amma idan ƙasa da raka'a huɗu ne, bai wuce uku ko abin da ya ƙasa da haka ba, bai kai a raka'a huɗu ba, to za ta yi sallan isha'i ne kawai. Ko da tana cikin yi alfijir din ya hudo, ta gama sallar isha'in ta kuma sai ta yi raka'atul fajri, sai a yi sallar asuba. Wannan shine yanda mai haila za ta yi lokacin da jinin ta ya ɗauke dangane da abin da ya shafi sallah. To shi ma idan to kuma jinin ne ya zo mata fa, to idan jini ya zo ma mace, misali yanzu sai jinin ya zo mata, abin da ya rage magariba a yi sallar magariba bai wuce raka'a biyar ba rana ta faɗi, amma kuma bil amrul muqaddar ba ta yi azhar ba, ba ta yi la'asar ba, amma za a iya yin raka'a biyar kafin rana ta faɗi. To tunda jini ya zo mata yanzu, ba za ta rama azhar din ba, ba za ta rama la'asar din ba. An fahimta? Ba za ta rama azhar ba, ba za ta rama la'asar ba. Malamai suka ce to ai idan kuma sakaci ne yasa Ba wai mantuwa ko bacci ba, sakaci ne yasa gashi har ta kai wannan lokacin da jini ya zo mata bai wuce a raka'a biyar ba. To laifin wanda ya jinkirta sallah yana nan akan ta, yake ta tuba zuwa ga Allah. Amma dai tunda ya rage za a iya raka'a biyar kenan, jini ya zo mata a lokacin azahar da al'asar kenan, saboda haka ba za ta yi su ba. Sai dai kawai a wajen Allah idan ya zama mantuwa ne ko bacci ko wani uzuri karɓaɓɓe na shari'a, ya zama ba ta da laifi. In kuma ya zama sakacinta ne, to ya zama tana da laifi. To haka idan jini ya zo mata da daddare, wani dalili ya sa ko sakaci irin na mata, ka san mata na yin wannan, ta yi aiki ta gaji, bata tsaya ta yi magariba ba, ta isha'i ba, ta kwanta ta kama bacci, sai jini ya zo mata cikin dare. Amma sanda jinin ya zo mata za a iya yin raka'a huɗu kafin alfijir ya huɗu. To shikenan ba za ta rama magariba ba, za ta rama isha'i ba. Shi ma idan uzuri ne karɓaɓɓe na shari'a ba laifi, idan kuma uzuri ne ba karɓaɓɓe ba na shari'a, sakaci ne, jinkirtawa ne irin wanda shari'a ke ta ce fa alaihi zambun azimun, to zai zama tana da laifi, amma dai ba za ta rama ita sallah din ba in ya zama za a iya raka'a huɗu ne. Amma idan ya zama jinin ya zo mata amma ba za abin da ya rage kawai bai wuce a yi raka'a uku ko ƙasa da uku ba alfijir ya huɗu, to shikenan yanzu ran da jinin ta ya ɗauke za ta rama magariba, amma ba za ta rama isha'i ba. Kenan jini ya zo mata a lokacin isha'i ne, lokacin magariba shi ya riga ya wuce. To tunda lokacin magariba ya wuce kafin jinin ya zo, to ana bin ta magariba. Yanzu ran da jinin ta ya ɗauke za ta rama sallan magariba. Wannan a taƙaice shine. In Allah da in mutum yana neman ƙarin bayani kan wannan magana, ko cikin risala ta Abu Zaid al-Qayrawani ya diba, to zai ga wannan cikakken jawabi din insha Allah. Domin mata suna yawan wannan tambayar kan zuwan jininsu da kuma ɗauke musu da ya magana akan sallolinsu. Kun san su salloli suna da lokaci mai yalwa. Azahar da la'asar akwai lokacin da zai zama muktarin azahar ya fita, ya ta shiga laluri, shi kuma muktarin la'asar ya fito. Azahar na tafiya a laluri, la'asar na tafiya a muktari, har a kai lokacin da muktarin la'asar ɗin zai kare, da azahar da la'asar ɗin duk ya zama suna tafiya a laluri. To da azahar da la'asar in dai ba rana ce ta faɗi ba, in ka yi su baka yi su a matsayin ƙara'i ba, ka yi su a da'i, sai dai ya zama a lokacin su na laluri. In da gangan ka jinkirta sa wannan lokacin, ya zama ka yi laifi. Haka nan da magariba da isha'i su ma akwai sanda zai zama magariba kadur ma tusalla fihi an gama ta, to lokacin isha'i shi kuma zai shigo bayan shafaki ya ɓace. Zai zama magariba tana laluri, isha'i tana muhtari, har zuwa sulusin dare na farko, kamar yanzu wajen ƙarfe 10. To in 10 ta yi, isha'i muktarinta ya fita, ta shiga laluri, magariba ma tana nan a laluri. Da magariba da isha'i duk suna tafiya a laluri ne. Ba zai zama kayi sallar magariba ko isha'i a ce kayi ƙara'i ba har sai alfijir ya huɗu. Kenan duk ko ƙarfe 3n dare kai sallar magariba ko isha'i, duka kayi ne a lokacinsa, amma na laluri ba muhtari ba. Saboda haka wannan haka hukuncin yake. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa azam fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna. Ku kaurace ma mata a lokacin da suke haila, ku kaurace musu a wannan lokacin, kuma ku kaurace musu fil mahid a cikin a farjin su, tsaraicin su, kar ku yi mu'amala da su a tsaraicin su, sai dai abin da yake saman zanin su za ku iya mu'amala da su, kamar yadda hadisan manzo Allah ya nuna. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su ku yi mu'amala aure da su, hatta ya tsohunna, har sai sun jinin ya ɗauke sun yi wanka. To fa iza tadaharna, idan suka yi wanka, jini ya ɗauke suka yi wanka, to fa atuhunna min haisu amarakumullah, ku zakke musu, ku yi mu'amala da su ta inda Allah ya muku umarni, ma'ana ta gaban su ba ta bayan su ba, ta guri inda nan ne maƙyanƙyasar 'ya'ya, to ta nan farjin su nan za ku yi mu'amala da su ba ta bayan su ba. Shi yasa Allah ya ce fa atuhunna min haisu amarakumullah, ku zakke musu ta inda Allah ya umarce ku a lokacin da ya ce, ba lokacin haila ba, ba kuma ta inda bai ce ba, ta bayan su, ku yi ta gaban su. Fa atuhunna min haisu amarakumullah, inna Allah yuhibbu tawwabina. Hakika Ubangiji ta'ala subhanahu wa ta'ala yana son masu yawan tuba, wanda in sun yi laifi za su koma zuwa ga Allah su tuba. Allah yana son su, ma'ana yana amsa tubansu, baya kunyatar da su, in sun tuba sai ya karɓa. Wa yuhibbul mutatahhirin, Ubangiji yana son masu tsarkake kansu daga dukkan datti, daga dukkan kazanta, daga dukkan najasa, daga dukkan zunubi, domin shi tawwabun ne kuma rahimun ne. Kuma shi Allah subhanahu wataala dayyibun ne, shi mai tsarki ne, yana son abu mai tsarki. Saboda haka yana son masu tsarkakewa, masu tsarkake kansu daga zunubi, masu tsarkake kansu daga datti, masu tsarkake kansu daga kowace irin najasa, subhanahu wataala. Na'am, lokaci ya ƙare. Nisa'ukum.
Nisa.
Eh, lokaci wannan aya ba za mu shiga lokaci sosai saboda tana da bayani da yawa. Nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum, akwai jawabai sosai a ƙarƙashin wannan aya. Za mu dakata daga nan, in akwai tambaya sai mu amsa. Na'am, akwai tambaya? Na'am, amin.
Game da rakatan fijir.
Game da raka'atul fajri, raka'o'i biyu da ake yi idan alfijir ya hudo kafin a yi sallan asuba. Na'am.
Idan mutum ya zo ya riske an riga an yi sallah, zai iya rama ta ko ba zai iya rama?
Na'am. Idan mutum ya zo ya tadda an yi sallah, an riga an shiga sallah asuba, sai ya bi aka yi sallah asuba, kana tambaya to ita zai iya rama ta ko ba zai iya ramawa ba? Mu da a mazhabin da muke bi na Malikiya zai iya ramawa. Fajrur ragibatun wa tuqda lizawal, ana iya rama ta zuwa lokacin zawalin shamsi, ana iya rama ta. A Malikiya da muke bi ana rama ta. Wasu mazahib din ba a ramawa, in ta wuce shikenan, amma mu din zaka iya ramawa, an gane ko? Zaka iya ramawa insha Allah. Na'am, akwai wata tambaya? To Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗi na daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda yake kuskure ne. Na'am, ranka ne.
Malam, ƙarin bayani game da tambayar shi.
Na'am.
Wani lokaci ne ya kamata a rama ta?
Eh, ana rama ta har zuwa zawalin shamsi. Zaka ga wasu na ta ƙoƙarin da an gama sallar asuba su tashi su rama. To ya fi kyau dai a bari sai kamar lokacin walha. Ya fi kyau a bari sai lokacin walha. In aka gama sallah, in kana sha'awan karama raka'atul fajr din, can gari ya waye sosai, daidai lokacin da walha, sallar walha ke halatta a yi, to sai mutum ya rama raka'atul fajr din insha Allah ta'ala.
Lokutan da yawa wasu ba su san lokacin.
Lokacin walha din, to kamar yanzu in mutum yana son ya rama ta, kamar daga ko irin 7:30 haka, ko 7:30 zuwa 8, ai shine lokacin walha ko? To sai mutum yana sai ya rama raka'atul fajr din shi, in an ɗauki fatawar mu ta Malikiya ta nuna ana iya ramawa din, daga nan kuma har zuwa zawalin shams insha Allah ta'ala. Na'am. Domin tana da falaloli ne matuƙa ita raka'atul fajr. Na Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta faɗa a hadisi ta ce: ma ra'aytu sallama ala shay'in minan nawafil ashaddu ta'ahudan min rak'atul fajr aw kama qalat. Tace ban taba ganin manzo sallama akan wani abu na nafilfila yana tsananin bibiyar shi kamar yadda yake bibiyar rak'atul fajr ba. Ko da yaushe sai yayi su, baya barin su. Hadisi ma ya zo manzo Allah ya ce rak'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'i biyu da ake na alfijir ɗin nan su suka fi alkhairi fiye da duniya da abin da ke cikin su. Shi yasa kila malaman Malikiya suka ce a iya ramawa din, fajrur ragibatun wa tuqda lizawal wal fardu yuqda abadan wa bitawal. In ko farilla ce har abada, in ba yi ba za a rama. Amma ita raka'atul fajr in mutum na so yana iya yin qara'i ta din, qara'in ta din tun daga lokacin da gari ya waye ɗin nan har kuma zuwa zawali shamsi, in yaso yana iya ramawa.
To kamar tahiyatul masajid.
Tahiyatul masjid, me kake tambaya game da ita?
Yawwa, ita ma idan mutum ya zo iske an riga an yi sallah da kuma ya samu sallah, zai iya rama ta ita ma ko?
Ba a ce za a rama tahiyatul masjid ba. Eh, ba a ce za a rama tahiyatul masjid ba. Eh, ita ba ta daga cikin sallar da za a rama. Idan mutum ya shigo masallaci ya tadda har an fara sallah, to kar ya shagaltu da cewa zai sai yayi tahiyatul masjidi, ya zo ya bi sallah kawai. Shine wannan, an gane ko? Amma in ya shigo liman bai fito, bai zo ba, to shine sai da ya shigo masallaci sai ya zo ya wannan tahiyatul masjid din insha Allah. Ba a yi maganan za a rama ta ba insha Allah. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على سيدنا والخاتم لما سبق الحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين. آمين.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير.
آمين. آمين.
وتكون لنا وليا ونصيرا بولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
الحمد لله.